Bakwai ne ko? Wuri na zama minti ɗaya. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila mil jaza, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 7 ga watan Rabi'un Sani, hijira ta babba bakwai ne ko takwas ne? Hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a 1446, yanda ya daidai da nawa muke ga watan 10 ga watan 10 shekara 2024, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, a wannan layi na Hausa Road, a wannan unguwa ta Tudun Wada, a cikin wannan gari na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin wato malama Ummu Usama binti Ali al-Abbasiya mai suna Sifatul Mar'atil Muslima fi Daw'il Kitabi was Sunna. A wannan shine majalisi na 52, ko malama? Ba a duba shafi na 166. Wa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara yadda a gare su. Ana ganewa? Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce, bainama thalathatu nafarin, wata rana mutane guda uku, mimman kana qablakum, cikin al'ummomin da suka rayu kafin ku, yamshuna, suna tafiya, id asabahum matarun, sai ga ruwan sama ya same su, fa'au ila gharin, sai suka tattaru suka shiga wani kogo, fantabaqa alaihim, sai wani fangalalin dutse ifado rufe kogon. Faqala ba'duhum li ba'din, sai sashi ice wa sashi, innahu wallahi, wato lalle yadda al'amarin yake, muna rantsuwa da Allah, ya haula'i, ya ku wa'annan, la yunjikum illa sidqu, babu abin da zai tseratar da ku sai wanda dai ya sanya wani abu tsakaninsa da Allah da gaske yi shi. Falyad'u kullu rajulin minkum bima ya'lamu, kowane mutum a cikin ku ya roki Allah da abin da ya san cewa annahu qad sadaqa fihi, yayi wannan abin da gaske. Faqala wahidun minhum, sai ɗaya daga cikin su yake cewa, Allahumma ya Allah, in kunta ta'lamu annahu kana li ajirun, Allah ka kasance ka sani ina ɗaukan ma'aikata aiki, amila li ala farqin min wato uruzin, wani daga cikin ma'aikata ya mun aiki akan wani ɓangare na sakamako zan bashi, fadhahabu wa tarakahu, sai ya tafi sai ya bar abin da ya kamata in bashi. Wa anni amattu ila zalika alfarqi, wani ɓangare kamar na shinkafa haka ya ɗauka ya bashi a wannan riwayar. Shi kuma sai yana ganin haƙƙin da aka bashi ya fi haka, ba zai karɓa ba, sai ya fita ta sai ya zuciya. Kuna ganewa? Ya ce fazara'atuhu, wannan shinkafar sai na shuka ta, fasara min amrihi, sai kasance daga cikin al'amarinsa, anishtaraitu minhu baqaran, Daga wannan sakamakon da na bashi ya fusata ya ƙi karɓa, sai aka sai sanuwa. Wa annahu atani yatlubu ajrahu, sai gashi ya zo min yana neman in bashi sakamakon haƙƙinsa. Abinda Bahaushe ke cewa fatara mai tada tsohon bashi. An yi aiki an bashi sakamako, shi kuma yana ganin abin da ya kamata a bashi ya fi haka. Maimakon ya karɓa sai ya fusata, sai ya zuciya, sai ya tafi. Shi kuma wanda yake bai ce to tunda na baka ka ƙi karɓa ba, na haɗa da wancan ɗin da ka naira na cinye, a haɗa a gaban Allah. An gane? Sai aka fara renon dukiyar, sai aka samu sanuwa. Faƙultu lahu, sai na ce masa i'min ila tilkal baqara fasukha, je ga wacce saniyar can ka kora ta. Faƙala li, sai ce inna mali indaka farqun min urzin, ani wani ɓangare nake da shi na shinkafa da ya kamata ka bani. Faƙultu lahu, sai na ce masa i'mid ila tilkal baqara, je wajen waccan saniyar, fa innaha min zalika alfarq, yana cikin wannan ɓangaren rabon da na baka kan ki karɓa. Fasaqaha, sai ikura ta. Fa in kunta ta'lamu anni fa'altu dhalika min khashyatika, Allah in ka san na yi haka ne saboda jin tsoronka, fa farrij anna, Allah ka yaye mana bala'in da muke ciki mu fita. Fansahat anhum as-sakharatu, sai dutsen ifara yayewa. Fa qala al-akharu, ɗaya sai yake cewa shi kuma nabi, Allahumma in kunta ta'lamu annahu qad kana li abwani, Allah ka sani ina da iyaye guda biyu, shaykhani kabirani, dattije manya. Fa kuntu atihima kulla lailatin, ina zuwa musu kowane dare. Bi me yasa? Kaman ya dan bilabani ganamin li, da nonon ƙananan dabbobi da nake tatsowa. Fa abtatu alaihi ma lailatan, wani daren sai ne jinkiri. Fa ji'tu, sai na zo, wa qad raqada, sun yi bacci. Daka baccin da yake da nauyi shi ake ce masa ruku, kamar yadda Allah ya ce wa tahsabuhum ayqazan wa hum ruqud. Qalu man ba'asana min marqadina wa ahli wa iyali yatadagawna min al-ju'i, da iyalina wato da ahalina suna shishura kafa saboda jin yunwa. Mata da matar shi da 'ya'yan shi, ko da ya dawo, domin ɗabi'arsa shine kullum sai ya tabbatar iyayen shi sun fara cin abinci kafin 'ya'yansa shi. Wadaka ya je wata rana ya dawo, ko da ya dawo dare ya yi, iyayen sun yi bacci, shi kuma ba zai iya tashin su ba. Ga abin da ya zo da shi na abinci, ga 'ya'yan na buƙata, ga matan, amma bai ba su ba, kuma ga 'ya'yan suna shure-shure, kuma shure-shure na jin yunwa. Kun gane? Fa kuntu, na kasance, la asqihim, bana shayar da matana da ciyar da su, hatta yashraba abuwayya, har sai iyayena sun sha. Fa karihtu, sai na kyamaci, an uqidahuma, in tayar da su. Kin ga yanke ce in ba sa wani yaron kafa ma zai muke tashe ki wallahi. Wa karihtu an ada'uhuma, kuma na kyamaci in kira su. An gane? Fa yastakinna li shirbatihima, wato da na kyamaci in tashe su ko in kira su kiran da zai tashe su. Fa yastakinna li sharbihima falam azal antaziru hatta tala al-fajr. Haka ya zauna da kwanan a hannun shi yana jira har sai da asuba ta yi. Wa in kunta ta'lamu anni fa'altu dhalika, Allah in ka san na yi haka ne min khashiyatika, saboda jin tsoron ka, fa farrit anna, Allah ka yayi mana. Fansahar anhum as-sakharatu, sai fangalalan dutse sai dan ƙara yayewa. Hatta nazaru ila sama, har sai da zamanto sun fara kallon sama, amma ba za su iya fita daga ciki ba. Faqala al-akharu, ɗaya sai ƙara ce Allahumma in kunta ta'lamu annahu kana li, Allah ka sani na kasance ina da ibnatu ammin, ina da ƴar ammi, min ahabbin nasu ilayya, tana daga cikin mafi soyuwar mutane gare ni. Wa anni rawattuha an nafsiha, Kuma ni na neme ta da kaina. An gane? In ita ce ta jarrabu tana so su yi wani abu da ita, to daban. To yanzu shine ya samu jarrabawa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kawo maganar matar Annabi a Imratul Aziz. Kun ga Allah subhanahu wata'ala cewa a warawadatu, sai ta neme shi, allati huwa fi baitiha an nafsihi, wanda yake cikin ɗakinta da kanta ita take neman shi. Saboda ka ta riga ta kintsa komai, ta ce masa hayi talaka gare ka. Qala, ya ce ma'azallah, innahu rabbi ahsana maswaya. Wannan mutumin mai gidana ne, ya ɗauko ni, an siyo ni a matsayin bawa, amma ya bani dukan kulawar da ya kamata ya bani. Innahu la yuflihu adh-dhalimun. Yace kai, gaskiya ni na ganin dai bai kamata in yi haka akan iyalansa ba. Allah ya ce wala qad hammat bihi. An gane? Ita kan ta riga ta yi yanke cewa a taffau gafa abin da take so, dole kuma sai an yi haka. Saboda haka malamai suka ce sai an kaddara laula an ra'a burhana rabbih, ba dan da Annabi Yusuf ya ga hujja daga wajen Allah ba cewa hakan ba kyau, lahamma biha, da irin abin da take nema na ta riga ta yanke ga abin da take so ai, da shi ma Annabi Yusuf zai yi haka. Allah sai ya ce kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha, haka muka karkatar da mummunan abu da alfasha akan Annabi Yusuf, saboda innahu min ibadina al-mukhlasina, saboda shi yana daga cikin bayanmu masu ikhlasi. Da haka lokacin da aka samu wannan matsalar da ta yi juyin duniya, ta yi ta yi ta yi yaƙi, to ana samun dama shine wasu tabaqal baba, sai aka zo ana rigi-rigi, ana tsere za a fita. Wa qaddat qamisahu min duburin, ta riga ta yaga masa riga ta baya. Wa alfa ya sayyida halal bab, sai suka samu mai gidan a ƙofar gida, a ƙofar ɗaki. Kuma saboda sharri irin naku na mata, ana samun mai gidan a ƙofar gida ta yi wuf. Ƙala, sai ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an, ranka ya daɗe, me hukuncin wanda ya nufi iyalinka da mugun aiki? Sannan kuma sai ta faɗi kuma solution, sai ta ce illa an yusjana, ai kawai yana ganin a kai shi kurkuku, aw azabun alim, ko kuma a yi masa azaba mai raɗaɗi. Lokacin da ta faɗa haka, to lokacin ne Annabi Yusuf ya ce qala hiya rawadatni an nafsi, wallahi ita ta neme ni a kankin kanta. To sannan ake wannan turka-turka, wani daga cikin familin matar shi kuma ya zo gidan, shine wa shahida shahidun min ahliha, wani mai ba da shaida daga cikin mutanenta sai ya ba da shaida. Hadisin da ake cewa yana daga cikin ƙananan yara da suka yi magana a lokacin, hadisin yana cikin Muslim na Imam Muhammad, hadisin bai inganta ba. A wani dai daga cikin familin ce in kuna so ku gane gaskiyar abin, hanya guda biyu za ku yi. In kana qamisahu qudda min qubulin, idan kun ga rigar Annabi Yusuf ya yage ta gaba, to fa sadaqat, abin da ta faɗa cewa shi ya afka mata da gaske ne, wa huwa min al-kadibi, Annabi Yusuf ƙarya yake, yana cikin maƙaryata. Amma wa in kana qamisahu qudda min duburin, in kun ga rigar Annabi Yusuf ta yage ta baya, to fa kadabat, ita kuma ƙarya take, wa huwa min as-sadiqin, to shi kuma yana cikin masu gaskiya. Me yasa ya ce ai amfani da wannan shaidar? Saboda inda shi ne ya kai mata farmaki, shi ya afka mata, to za a ga ta gaba tana kicikicin yadda za ta kare kanta daga harin da ya kawo mata. Me yasa ya ce a duba in rigar Annabi Yusuf ta yage ta baya? Alama ne na cewa shi yana ƙoƙarin tserewa ƙarshe, ita kuma ta kama rigar ta baya tana so sai ta dawo da shi. Kuma yana cewa ai haka ana dubawa shine falamma ra'a qamisahu qudda min duburi, sannan aka duba aka ga rigar Annabi Yusuf ta yage ta baya. Qala, sai ya ce innahu min kunna. Mai gidan ya ce wallahi wannan yana cikin makircin ku.
Inna kaida kunna azim, dama makircin ku babba ne. An gane? Me ake nufi da kaidi a nan gurin? Kun san akwai wanda suke cewa kaidin mata ya fi na shedan. Eh? A'a, ba haka ba ne. Suna kafa hujja da Allah ya ce inna kaida shaytani kana da'ifa. Wai kaidin shaytan yana da launi, shi kuma mata an ce inna kaida kunna azim. Wala ka sai suka ce makircin mata ya fi nawa na shaidan. Da gaske haka ne? Ba haka ba ne malama. Eh, a'a. Wato malama, na lura ke kan jikin kin firgita da ƴan uwanki mata. To abinda waccan ayat take nufi da inna kaida shaytana kana da'ifa, a muƙabilin dabarar da Allah yake da ita in ya shirya maka abu, a kuma muƙabilin dabarar shi ɗin, tunda ba Allah ya ce innahum yakiduna kaida wa akidu kaida ba, ce ma Allah shi ma in bayi suka shirya nasu kaidin, shi ma Allah yana da nashi ko? Kamar yadda mutane suna yin makirci, shi ma Allah yana yi ko? Wa makaru wa makaralla. To a muƙabilin makircin da ko kaidin da Allah ke shiryawa, in aka haɗa na shaiɗan, to na shaiɗan ɗin yana da rauni. An gane? Sannan me ake nufi da kaidi a nan gurin? Shine inna kaida kunna azim, shine tsananin san da mace take akan abu. In suna son abu, kowane irin abu suna yi. Amma in kuka koma surar, za ku ga cewa an yi ta ambatar kaidi kaidi, amma tun farko kaidin da Annabi Yusuf ya fara cin karo da shi ai yafi wanda matan suka shirya mai. Saboda ai da ya ce wa baban inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li, baban ce kiran shi ya ce masa qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka, za su kulla maka makirci. Haka ne? Da Allah sai ku duba surar ku gani makircin da suka kulla mai a farko. Wani irin makirci suka kulla mai? Mataki biyu, ko dai su kashe shi, ko a ɗauke shi a je a jifa da shi wata ƙasar. Kuma haka aka yi, ko ba haka aka yi ba? Zuwa suka yi suka ce ƙala ƙa'ilun minhum, ba mitin aka zauna ba, suka kawo uqtulu yusufa aw utrahu wa ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ko a kashe Yusuf, ko a je a ɗauke shi a je a jefar da shi wata ƙasar, bayan mun yi haka sai mu dawo mu zama mutanen kirki a wajen babanmu. To lokacin ne wani ya kawo dabara, qala qa'ilun la taqtulu yusufa, kada a kashe shi, walqu fi ghayabatil jubbi. Kun fahimci kaidin da kaidin su ita yanzu, saboda sanda take mene ya zamanto ta ɗauki wani mataki aka kira shi kaidi. Amma su kaidin da suka fara ƙulla mai, kashe shi suka ne yi tun a farko. Kuna ganewa? To lokacin da wannan abin ya faru, to sai ba mijin yake cewa Yusuf a'rid an hada, kauda kanka akan wannan, wastaghfiri li dhanbiki, ke kuma ki nemi gafara akan zunubanki, innaki kunti minal khati'in, kina daga cikin mutane da suka yi manya manyan laifuffuka. Lokacin da wannan matsalar ta faru, shikenan Allah madaukakin sarki sai ya ce wa qala niswatun fil madinati imra'atul azizi, sai mata a gari aka yi ta yadawa ana tofa matar yallaɓai. Eh, kun san Allah ya yi ku inda wajen tsegumi ne da ba da labari ce yadda hali. Wallahi akwai wata ƙa'ida tana da muhimmanci ku riƙe ta. Duk lokacin da kuka ji an ce wata ta faɗa matsala, abinda za ku yi, wanda bai faɗa ba ya addu'a kada Allah ya sa ya faɗa, wanda kuma ya faɗa ku yi mata addu'a ita Allah ya cire ta. Amma wallahi mutum ya zauna yana cika baki shi shi kaza, sannan wani ya faɗa matsala kana jin daɗi kana ɗaukar labarin kana ta yaɗawa. Wallahi in ba Allah ba ne ya kiyaye ka, Sai ka faɗa irin abin da ya faɗa ko sama da abin da ya faɗa. Lokacin da wannan matsalar ta faru, aka ɗauki labarin aka yi ta yaɗawa, Imratul Azizi, to yanzu dai matar yallaɓai, turawidu fataha an nafsihi, yanzu ta rasa wanda za ta nema wasu yaron gidanta. Kai jama'a, kada shiga fa hubba. Yanzu a ce wai wannan yaron wai akan shi ta mutu, sai shi ya lulluɓe ta. Inna lanaraha fi dalalin mubin, muka muna ganin ta cikin bata mabayyani. To shine Allah ya ce falamma sami'at bi makrihinna. Kun ga makaru a nan shine labarin da suke yadawa a kanta. Lokacin da ta ji ai ga abin da ake ta yadawa a gari a kanta, arsalat ilaihinna, sai ta aika musu, wa atadat lahunna muttaka'an, ta shirya liyafa, wa atat kullu wahid minhunna sikina, ta ba kowace wuka. Ma'ana kwa iya cewa liyafa ce da aka shirya, aka tanaji da abinci, tunda matar shugaban ƙasa ce, ta aika ma ragowar duk wani wanda kuka sani matar wata ƙusa ce a kabinet na gwamnati, a iya cewa matan ministoci, matan daraktoci, duk wata mace da kuka san babba ce, ta aika ta ce tana gayyata su su zo. Da suka zo, wa qalat tukhruj alaihinna, sai ta ce wa Annabi Yusuf, a wannan nake so da kai kawai yanzu abu ɗaya nake so kai fudo ɗan gitta ta gaban su ka wuce, shi kawai nake so kai. Kun ga shine Allah ya ce falamma ra'aynahu, lokacin da suka gan shi, akbarnahu, yadda suka girmama shi da rudewar da suka yi, wa qattana aydiyahunna, haka suka dinga sharba hannuwansu da wuƙaƙe. Kun ko ga a ce kallon da mace za ta yi wa namiji saboda bala'in rudewa, ta yanki hannunta da wuƙa bata ma san tayaka ba. Wa qulna, suka ce hasha lillahi, tsarki ya tabbata ga Allah, ma hadha bashar, wannan ba mutum ba ne, in hada illa malakun kare. Suka ce wannan ko a cikin mala'ikun ma manya ne. To sanda wannan matsalar ta faru, qala, sai ta ce musu fadhalikunna alladhi lumtunni fi, wannan fa shine abin da kuka ta zargi na akai shi. Ke sa na faɗa muku, idan kun ga wata ta faɗa wani abu, ko da ba ku faɗa ba, ku yi addu'a Allah ya saka ku faɗa. Wacce ta faɗa, ku yi mata addu'a Allah ya mata mafita. Sai ta ce musu, saboda mai ta ce musu qalat fadhalikunna alladhi lumtunni fihi, wannan shine abin da kuke zargi na akan shi, saboda ita fa tana rayuwa da shi a cikin gida tun daga lokacin da aka kawo shi, aka siyo shi yana bawa, har ya girma ya zama babban mutum matashi cikakke. Su kuma fa ba su saba mu'amala da shi ba, rana ɗaya suka gan shi, rana ɗayan ma gittawa kawai ta gabansu, suka dinga sharɓa hannuwansu da wuƙa. Tsakaninku da Allah, da ita da take rayuwa da shi gida ɗaya da su, waye haƙuri, waye kasa haƙuri? A'a, su mana. Ita ba tana rayuwa da shi gida ɗaya fa, amma ba ta yanke hannunta da wuƙa ba. Amma su rana ɗaya kawai da ganin mutum ya gitta haka, a ce saboda bala'in ruɗewa ku zo kuna yanka hannayenku da wuƙaƙe, ba kuma san kun yanke hannayen ba. Sannan ku ce tsarki ya tabbata ga Allah, wannan ba mutum ba ne, mala'ika ne, kuma ko a cikin mala'ikun ma manya ne. Saboda shi kaɗai an ɗauki haka Annabi ya faɗa, da aka yi Isra'i da Mi'iraji da shi, ya ga Annabi Yusuf a sama, ya ce shi kaɗai fa Allah ya ba rabin kyan mutanen duniya ba. Duk wani ɗan adam da ko gani akwai, in kuka cire manzon Allah, to sai da aka raba kyan mutane aka ɗauki Annabi Yusuf shi kaɗai aka ba shi rabin kyan. To shine ta ce musu wannan shine abin da kuka zo kuka ta zargi na akan shi, kuna ta yaɗa labari. To a lokacin ne a gaban sa ce musu wala qad rawattuhu an nafsihi, tabbas labarin da kuka ji wallahi na neme shi da kaina, amma fasta a sama sai ya saba mu, ya ce ba zai ba abin da nake so yi. Kuma ta faɗa a gaban sa ce wala in lam yaf'al ma amuruhu, wallahi in bai aikata abin da na bashi umarni na ci yayi ba, lais junanna, sai na sa an kashe kuku.
Wala yakuna min as-sagirin, kuma sai na sa ya zama daga cikin mutane kaskantattu. To lokacin ne shi kuma ya daga hannu ya addu'a, ya ce ya fi so ya tafi kurkuku. Ya tafi kurkuku. Da ya tafi kurkuku ya je ya zauna, wala bisa fi sijini bid'a sinin, ya zauna shekaru. Abokin zaman shi kurkuku da zai fito ya faɗa mai, shi kuma ya manta. Kissa ce doguwa cikin Suratu Yusuf. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa bayan ya kawo, an zo an mai tambaya akan fassarar mafarki, ya ba da amsa. Qala tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasattum fadharuhu fi sunbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun fihi yughasu an-nasu wa fihi ya'sirun. Wa qala al-maliku, sai yalla bai iti, ituni bihi, ku je ku taho man da shi. Falamma ja'ahu ar-rasulu, lokacin da ɗan saƙo izuwa Annabi Yusuf yana kurkuku ana neman shi, an ce ya zo. Qala, sai ya ce, irji ila rabbika, kuma wajen mai gidanka, fas'alhu, ka tambaye shi, ma balin nuswati allati qattana aydihunna, matan da suka yayyanke hannunsu saboda ni, wani hali suke ciki? Inna rabbi bi kaidihinna alim. Dangane da abin da suke shiryawa Allah ya sani. Sarki yasa aka kira su, ya ce qala ma khatabukunna, me za ku ce, idrawatun da Yusufa an nafsihi, lokacin da ku kuke neman Yusuf akan? Kulna, suka ce hasha lillahi, sarki ya tabbata ga Allah, ma alimna alaihi min su, ba mu san komai akan sa ba mara kyau. To lokacin ne Allah ya ce qalat mar'atul azizi, sai matar yallaɓai ta faɗa ta ce al'ana hasasal haqqu, yanzu kan gaskiya ya bayyana, lokacin da na ce maka ya neme ni ba haka aka yi ba, ana rawattuhu an nafsi, al'ana hassasa alhaqu ana rawattuhu an nafsi wa innahu lamina as-sadiqin. Wala Annabi Yusuf yana daga cikin mutanen kirki masu gaskiya. Na maka wannan bayani ne zalika li ya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi, na faɗa ne dan kasancewa ban ha'ince ka ba lokacin da baka nan, wa anna Allaha la yahdi al-khayr al-kha'ini. Sannan wa ma ubarri'u nafsi, inna an-nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi, inna rabbi ghafurur rahim. To lokacin ne ya ce wa qala al-maliku tuni bihi astakhlisu li nafsi, ya ce adi a zo masa da Annabi Yusuf, yana so zai dawo kusa da shi. Falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makin amin. Da ya masa magana ya ce yau kan kana da wani matsayi babba. To lokacin ne aka ɗauke shi aka bashi matsayi babba. Ana ganewa? To ya ana samun duka ɓangarorin biyu. Wani lokaci namiji ya jarrabu da mace, wani lokaci mace ta jarrabu da namiji. To shine nan yake cewa Allahumma in kunta ta'lamu annahu kana li ibnatun ammi min ahabbin nas ilayya wa anni rawattuha, na neme ta, an nafsiha akan ta, fa abat, sai ta ki, illa an ya'tiyaha bi mi'ati dinarin, illa an atiyaha bi mi'ati dinarin, sai in ɗin bata dinari 100. Fatalabtuha, na neme ta, hatta qadartu, har sai da na sami iko. Fa ataitu biha, sai na zo mata, fa dafa'atuha ilaiha, sai na bata wannan kuɗin. Fa amkanatni min nafsiha, sai ta bani kanta. Falamma qa'adtu baina rijlaiha, lokacin da na zauna tsakanin kafafunta, fa qala, sai ta ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wala tafuddal khatama illa bi haqqihi, kakka kwance zobe in ba da haƙƙinsa ba. Yace fa qumtu, sai na minke, wa taraktu mi'ata dinarin, sai na ban mata dinari 100. Wa in kunta ta'lamu anni fa'altu dhalika min khashyatika, Allah in ka san na yi haka ne saboda jin tsoronka, fa farrish anna, Allah ka yaye mana. Fa farraja Allahu anhum fa kharaju, Allah sai yaye masa ka fita. Wannan riwaya ta ɗaya kenan. Wa anna Nu'man bin Bashir annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ji manzon Allah yadhkuru raqima, an gane, yana ambatan arraqi. Can a cikin Suratul Kahfi Allah ya ce am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi. Fa qala, sai ce inna thalathatan kanu fi kahfin, mutum uku suna cikin kogo. Fa waqa aljabalu ala babil kahfi, sai dutso izo ifado a bakin kogon. Fa usida alaihim, sai aka toshe kogon gare su. Qala qa'ilun minhum, sai ɗaya daga cikin su ya ce tadhakaruna ayyukum amila hasanatan, To yanzu dai kan gashi an shiga bala'i. Dan Allah, ko da wanda wani cikin ku zai iya tunawa ko wani aiki mai kyau da la'alla Allah azza wa jalla bi rahmatihi yarhamuna. Ba mamaki Allah saboda wannan abin da muka yi mai kyau, in akwai wani wanda zai tuna, Allah ya ji kanmu. Fa qala rajulun minhum, sai wani daga cikin su ya ce: "Qad amiltu hasanatan marratan." Wallahi ina iya tuna na taɓa yin wani aiki da na san tsakanina da Allah kaɗai na yi shi. Yace: "Kana li ujra'u, ina da masu aiki, ya amaluna, suna yin aiki a ƙarƙashi na. Faja'ani ummalul li, sai wani ma'aikaci izo min. Fasta'jartu kulla rajulin minhum bi ajalin ma'lum, kowanne daga cikin shi na ɗauke shi aiki da wani albashi sananne. Faja'ani rajulun zata yawmin, sai ga wani mutum ya zo wata rana, wasdan nahari, tsakiyar wuni. Misali a ce ana fara aikin ƙarfe 8 na safe, a tashi ƙarfe 6 na yamma. Kun ga idan ƙarfe 1 ta yi, ba an sami rabin wuni ba? To ai ba yadda za a yi a ce wanda ya fara aiki ƙarfe 8 na safe da wanda ya zo rabin wuni, sannan kuma ya ce yana so a bashi sakamako daidai da wanda ya fara aiki daga safe zuwa yamma. Shikenan, fasta'ajartuhu, sai na ɗauke shi aiki, bi shatari ashabihi, da rabin abin da zan ba abokansa don ɗauke su aiki. Fa amila fi baqiyati naharihi, sai ya aiki ragowar wunin, kama amila kullu rajulin minhum, kama yadda kowanne ya aiki, fi naharihi kullihi, a wunin duka. Fara'aitu alayya fi zimami, sai na ga cewa abin da ke wuyana, Allah in isahu mimma sta'adartu bihi ashabahu, kada in tauye abin da na yi jinga na ɗauki ragowar sahabbansa. Kun ga misali idan za a ba da 10,000 10,000 ne ga ragowar, kun ga shi da ya rabin wuni, in an zo biya an ba su 10,000 yana kallo, kun ga dole shi 5,000 za a ba shi, saboda bai cancanci nawa ba, 10,000. Lima jahida fi amalihi, saboda abin da yayi na wahala a cikin aikinsa. Fa qala rajulun minhum, sai wani mutum daga cikin su ya ce: "Atu'ti hada misla ma a'taitani? Yanzu zaka ba wannan kwatankwacin abin da ka bani? Walam ya'mal illa nisfa nahari, shi kuma bai yi aiki ba sai rabin wuni." Ma'ana da aka zo ana biya, ku kaddara an ce daga safe zuwa dare 10,000 10,000 ne, amma ga wani shi ya zo daga rabin wuni, an gane, shi ya fara daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 6, amma ta yiwu lokacin da shi ya fara aikin kuma a rabin wunin da gaske aikin. To da ya zo bayarwa sai aka babba kowa sakamakon shi. Sai wani mutum sai yake cewa: "A tu'ti hada misla ma a'taitani wa lam ya'mal illa nisfa nahari? Ya zaka ba?" Ma'ana da aka zo biya wanda ya rabin wuni, kun ga shi mai kuɗi yana da damar da wanda ma ya zo biya aikin kuma yana iya ɗaukar kuɗin shi ya bashi. To da aka zo biya, sai shi mai kuɗin duk da aka sai ga dama, wanda ya aiki rabin wuni sai ya ɗauki kuɗi cikakke sai ya bashi. To shi kuma wani yana ganin ya yi aiki wuni cikakke, sai ta kashe shi. Da ta kashe shi sai ya ce: "A'a, ta yaya za a yi ni in yi aiki wuni cikakke, wannan ya aiki rabin wuni, sannan abin da ka ba wanda ya aiki wuni cikakke kuma shi za ka ba wanda ya aiki rabin wuni?" Fa qultu, sai na ce: "Ya Abdullahi, ya kai bawan Allah, lam abkhasaka shay'an min shartika. To ai sharadin da muka yi da kai ba wai na tauye maka wani abu ba ne. Ina ruwanka in na ɗauka na bashi? Inna ma huwa mali, dukiyata ce, ahkumu fihi ma shi'tu, abin da na ga dama in yi hukunci zan iya yi." Qala fagadiba, to shi kuma daga nan sai ya fusata. Wa zahaba, sai ya tafi, wa taraka ajrahu, sai ya bar wannan sakamakon. Kuna ganewa? Yace: fa wada'atu haqqahu fi janibin min albayti ma sha Allah, sai na sanya haƙƙin nan nashi da ya tafi ya bari a janibin ɗaki gwargwadon lokacin da Allah ya so in sa. Thumma marrat bi ba'da zalika baqarun, daga nan sai aka fara samun sanuwa. Wannan haƙƙin nashi da zuciya ya bari ya tafi, shi kuma bai ce to na cinye ba, in an haɗa a gaban Allah duk yadda za a yi. Sai aka fara siyan sanuya. Fashtaraitu bihi fasilatan min al-baqari, daga nan aka siyi 'ya'yan shanu.
Fa balagat ma sha Allah, wayannan shanun suka kai inda Allah ya so su kai. Fa marra bi ba'da hinin shaykhan da'ifan la a'rifuhu. Sai ga tsawon lokaci da ya ja, sai ga dattijo ya zo, ba na iya gane shi. Kun ko san shekaru ne ko? Fa qala, sai ya ce, inna li indaka haqqan, ina fa da wani haƙƙi a gurinka. Fatara mai tada tsohon bashi. Fa zakkarani, ya tunatar da ni abin da ya faru, hatta araftu, har sai da na gane shi. Fa qultu, sai na ce, iyaka abgi, dama ina neman ka kai ma. Hada haqquka, wannan haƙƙinka ne. Fa aradtuha alaihi jami'an, sai na bujuro masa da sanuwar da abin da sanuwar ta haifar, nace duka naka ne nan. Fa qala, sai ce, ya Abdullahi, ya kai bawon Allah, la taskar bi, kakka min isgiri. In lam tasaddaq alayya fa atini haqqi, in ba za ka iya bani sadaka ba, ni dai haƙƙina da muka yi na zuciya ba ni na dawo zan karɓa yanzu. Qala, sai ya ce, wallahi la askaru bika, ba isgiri nake maka ba, innama innaha la haqquka, wallahi haƙƙinka ne. Mali minha shay'un, bani da wani abu a cikin ta. Fa dafa'atuha ilaihi jami'an, na tura masa dukiyar gabaki ɗaya. Allahumma in kuntu fa'altu zalika, Allah in na yi wannan ne liwajhika, saboda in ga fuskar ka gobe alkiyama, dan kai ne, fafuruj anna, Allah ka yayi mana. Qala, sai mai ruwa ya ce, fansada aljabalu hatta ra'u minhu wa absaru, sai dutse ya fara yayewa har sai da suka gani. Qala al-akharu, yanzu na ɗaya ya gama, sai na biyu ya ce, qad amiltu hasanatan marratan, ni ma zan iya tunawa na yi wani kyakkyawan aiki. Kana li fadlun fa asabatin nasa shiddatun, wato ina da dukiya sai mutane suka shiga tsananin fatara da talauci. Faja'atni mar'atun tatlubu minni ma'rufan, sai wata mata ta zo tana neman taimako. Qala, sai ya ce, fa qultu, sai nace, wallahi ma huwa duna nafsiki, ba zan taɓa yadda ba in taimaka miki sai in za ki yadda ki ba da kanki. Kamar yadda mata suke yawan kokawa yanzu, sun ce maza ba sa yin abu danwa dan Allah, haka suke cewa. Eh, fa'abat alayya, sai ta ƙi. Fa zahabat, sai ta tafi. Thumma raja'at, sannan sai ta dawo. Fa zakkaratni billahi, ta mai magiya ta haɗa shi da Allah cewa ya taimaka mata. Yace fa abaitu alaiha, ni kuma na ƙi in taimaka mata. Wa qultu, nace, la wallahi ma huwa duna nafsiki, ba da zan ɗauki kuɗi na haka kawai in baki, sai da in zaki yadda ki bani kanki. Fa abat alayya, sai ta ƙi. Wa zahabat, ta tafi. Fa zakarat li zawjiha, sai ta je ta ba mijinta labari ga halin da ake ciki, an shiga fatara da talauci, bala'i ya kai bala'i. Wannan fa yanzu a karatu muke karantawa. Eh, ana ciki yanzu ko? Eh, faƙala laha, sai ya ce, a'atihi nafsaki wa agni iyalaki. Yanzu kun ga matsalin da za a shiga, kishin namiji, mace ta je ta ba da labari cewa ta je neman wani abu, an ce ba za a bata ba sai ta ba da kanta. Miji da kanshi ya ce ya yarda ta bayar. Ya za a yi? Ku fahimci wannan, akwai maza 'yan son zuciya, 'yan son banza. Saboda ɗaya daga cikin matsalar da muke samu yanzu, ɗaya daga cikin matsalar da muke samu yanzu, da yawan matasa tun kafin su yi aure sun riga sun ɗauka cewa ɗaukan nauyin iyalin dama ba za su iya ba. Yasa na ce muku wannan garar da kuke ku daina, walwala ku daina, dole ne. Dama gudun ɗaura aure da za a yi ba cewa aka yi ba da ci da ciyarwa da menene, ya tashi daga kan iyaye ya koma kanwa. Ba haka ake faɗa ba gurin tsakaninku da Allah, ba haka ake faɗa. Ku fahimci wani abu, shi ɗan adam lokacin da duk ka bar shi, ba kowa ke gane bambanci tsakanin ihsani da wajibi ba. Abinda iyaye suke a nan ƙasan a da babi ne fa na kyautatawa.
In mutum ya aure sun ga ya wahala, ya yi wujiga-wujiga, in za a kai yarinya sai a kai ta da abincin da zai ɗanyi kwana 2 kafin ya fara fita neman abinci. Ba abin da ya janyo ba kenan. Amma waye ya ce dole ne sai an kai ta da abincin? Uban wa dama zai ce mai da mata? To rashin sanin cewa babi ne na ihsani, in iyayen yarinya sun yi, kai musu godiya, in ba su yi ba dama ba wajibinsu ba ne, kai da kai aure wajibinka ne. Tsakaninku da Allah yanzu rashin yin wannan yana haifar da matsala ko bai haifarwa? Yana haifarwa. Kun fahimci matsala? Saboda haka wannan ita ce mushkilar. To in buƙata lalura ce, matsalar da za a ce ku namiji a kai yanayin da shi da kansa mace za akwai wanda dama mutuwar zuciyarsu da lalacewarsu ta kai dama su sun yadda ba za su iya tashi su komai ba. Saboda in mace za ta je ta abu ta samun kuɗi, ba abin da ya dame su. To kun ga irin wayannan kuma ai mutanen banza ne ko? Sai ya ce mata a atihi nafsaki wa agni iyalaki, ki bashi kanki ki samu abin da zaki zo ki wadatar da iyalanki. Faraja sai ta koma ilayya gare ni, fanashatni billahi, ta hada ni da Allah. Ku duba ku gani. Fa abaitu alaiha, ni kuma sai na ki. Wa qultu, sai na ce mata wallahi ma huwa duna nafsaki, ba yadda za a kawai sai dai ki yadda ki ba da kanki. Falamma ra'at zalika, lokacin da ta gabata da wata hanya, aslamat ila nafsiha, sai ta miƙa kanta. Kuna ganewa? Eh, falamma takashaftuha, lokacin da ta yayi jikinta, wa hamamtu biha, na kuma himmar afka mata, irta'adat min tahti, sai ta girgiza tana ƙasa na. Fa qultu laha, sai nace mata ma sha'anuki, ya na ga kin firgita ne? Qala, sai ta ce akhafu Allah rabbal alamin, ina jin tsoron Allah. Qultu laha, sai nace mata a menene kiftihi fi shiddati, kin ji tsoron Allah subhanahu wata'ala a cikin tsanani, walam akhafu fi rakha'i, amma ni ban tsoron Allah a cikin wadata ba. Da akwai kuma mazan da yanzu su suna kuka su kuma. Kun gani? Kun gane kukan? Eh? Yayin da mata ke cewa maza ba sa yin abu dan Allah, kun ga yanzu wannan shi farko shi ya sa ma kansa, shi ya sa sharaɗi ko sai ta yi abu kaza sannan in ta yadda sannan zai mata kaza ko. Ta akwai kuma waɗanda su kuma suna mana complain yanzu, dan suna bugo mana waya suna cewa suna ganin ma kaman taimakon masu dina. Eh, taimakon masu dina. Eh, upside down ne. Su kuma yanayin taimakon ya sa matan su suke kawo kansu. Allah sa kun fahimce ni. Ba wai su suke neman matan ba su sha sharaɗi su ce zan miki abu amma ki yadda, a'a, su matan su suke kawo kansu, saboda watakila an wa mace abu kaza, an mata kaza, an mata kaza, ta ita kuma sai daga duk duniya ba yadda za ta yi ta saka wanda ya ma wannan, sai ta ba da kanta gare shi. Kun fahimci matsala? To ita kuma wannan matsalar akwai ce nan. Sai za a yi mai musu fatawa su daina ne ko ya eh? Wallahi ko wanda ya zo waje na ya ce wallahi malam in kana musu yanzu nan gurin da nake zaune zan kira maka mata sama da 20, kuma wallahi duk wacce na ce mata ta zo wallahi za ta zo. Ya ce saboda Su suke nema na, ni kaucewa nake. Ya za a yi? Eh, kware? Eh, eh, su dinga ba mazansu. Eh. Eh. Mata sun zama abin tsoro ko? Kun fahimci matsala? To yayin da akwai waccan matsalar, to wannan matsalar ma akwai ta. Kuma wallahi na faɗa muku cewa muna samun waɗanda sun samu kansu a wannan yanayin suna bugo mana cewa hatta taimakon suna ganin ya za a yi, ya kamata su bari ne ko ya za a yi. Eh? Kun san ku da san banza wallahi. Eh? A za a yi me? Bari mu karasa hadisin, duk da hadisin yana da tsawo. A qultu laha khiftihi fil shiddati wa lam akhafu fi raka fataraktuha, sai na ƙyale ta. Wa ataituha, sai na bata ma yahiqqu alayya biha, ma yahiqqu alayya, abin da ya cancanta gare ni, bima takashaftuha, saboda kai abin da mata yayi na jikinta na gani. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika liwajhika, Allah in na yi wannan saboda neman yaddarka ne, fa furuj anna, Allah ka yayi mana. Qala sai ci fansada sai dutse e tsagi hatta arafu, har sai da suka san ga wajenan, wata bayyana lahum, sannan waje ta bayyana gare su. Qala al-akhar, ɗaya ce amiltu hasanatan marratan, na aikata wani aiki kyakkyawa. Kana li abwani shaykhani kabirani, ina da iyaye manya da cije guda biyu. Wa kanat li ganamun, ina da dabbobi. Fa kuntu ut'imu abawayya, ina ciyar da iyayena, wa usqihima, ina shayar da su. Thumma raja'tu ala ganami, sannan sai da dawo wajen dabbobina. Qala sai ce fa asabatni yawman ghaythun habasani, sai ruwa wata rana ya tsare ni. Falam abraha hatta amsaitu, ban dawo ba har sai da dare yayi. Fa ataitu ahli, na zuwa iyalaina, wa akhadtu mihlabi fa halabtu, sai na ɗauki abin da ake tatso nono sai na tatso. Wa ganami qa'imatun, dabbobi na suna tsaye. Fa madaitu ila abuwayya, na tafi wajen iyaye na, fa wajadtuhuma qad nama, sai na same su sun yi bacci. Fa shaqqa alayya an uqidahuma, sai mun wahala in tayar da su. Wa shaqqa alayya an atruka ganami, sannan yayi mun wahala ya takura gare ni in ƙyale dabbobi na, tunda dabbobin su ma suna buƙatar ya ciyar da su. Fama barihtu jalisan, ban gushe ba ina zaune. Wa mihlabi ala yadi, abin da na tatso na nono na abinci wanda ya kamata in fara ba iyayena sannan iyalaina, yana hannuna, hatta ay qadahuma subhu, har sai da asuba ya tayar da su. Fasaqaituhuma, sai na shayar da su. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika liwajhika, Allah in na aikata wannan danganin fuskarka ne gobe alkiyama, fa furuj anna. Qala Nu'manu laka anni asma'u hadhihi min rasulillahi. Qala sayki aljabalu taqa, shikenan dutse idagi gaba ɗaya. Fa farraja Allahu anhum, Allah iyaye musu, fa kharaju, sai suka fita. An gane? To kowa a cikin kunan kowa ya tuna abin da ya tsakaninsa da Allah mai kyau, ya roƙi Allah ya yi mana bala'in nan da ake ciki. Kowa eh ko ba haka ba ne? Allah ya sa mu dace. A ba lokaci yanzu, da zaran an yi ƙarfe 6 magariba take. Amma yanzu malama na ga kin firgita da lamarin mata ƴan uwanku ne. Eh, wala wani abin da muke cin karo da shi ko a gurin karatu ba za mu iya faɗa muku shi ba wallahi. Sannan ga matsaloli sun yawa.
An gane? Bari mu kunna muku wannan case ɗin sai ku yi judging. Wannan case ɗin sai ku yi judging.
Na zo kotu a kan taimake ni ka raba ni da matata. Fitar da ita daga cikin gidana. A dalilin
Ya je kotu ta taimake shi ta raba shi da matarsa, sannan kuma ta fitar da ita daga cikin gidan shi. Amma bari mu je.
A kan taimake ni ka raba ni da matata. Fitar da ita daga cikin gidana. A dalilin da na sake ta.
Saki nawa kai mata?
Saki uku ne mata.
Nawa ƴaƴan ku nawa?
Yaran mu takwas.
Manya,
Eh?
Babban shekarar ta nawa?
Babban shekara ta nawa? Babban shekara ta nawa? Babban shekara ta 20.
To ƴar ƙaramar ƙarshe fa?
Shekara ta 4.
To, kowane abu ne ya sa aka wannan abu ko a ce ƙaddara?
Ta ce mini ko in sake ta ko ba ita ba ce mace ta farko wacce ta fara kashe mijinta. A wannan rayuwar da take cewa za ta kashe ni, za ta kashe ni, ai ba na yarda. Amma tun da aka waye gari na tabbatar da za ta iya kashe ni, shi yasa na haƙura. Kin san dalili? Ta ɗauki ruwan zafi tafasashe ta watsa min.
A ina ne?
Da gudu kan ruwa. Ko dan shi duk da taɓa koyewa. Bari in ta duk ki bi unguwar nan tambaya. Kuma da aka watsa min wannan ruwan zafin ta gan shi nan shi ne. Da aka watsa min iyayen su je sun mata duka, kun na ji haushi. Kun sun same ni, kira ni muka zauna. Na ce musu yi haƙuri. Ƙaddara ce, rayuwa ce, ni abin da nake so da ita yi haƙuri mu zauna lafiya. Kuma ko kamun a yi wannan saki na nuna mata cewa ta tafi in ta sati 2 ko 3 ta ji za ta iya zama ba tare da 'ya'yanta ba. To zan ba ta takarda, idan kuma ta ga za ta iya zama tare da 'ya'yanta ba za ta iya zama ba da 'ya'yanta, ta dawo gida. Ni ko Saudiya da take cewa za ta nace ta sa matsayin mata in ta dawo ta zauna ce.
To yanzu shi wannan kunan garin yaya ne aka kuna, me ya faru?
Tana ƙoƙarin dole sai ta kashe.
A kan me ya faru?
Me ya faru? A sabida na ya aure.
Aure kai?
Ai tun da ya aure wannan take cewa ko in sake ta ko ta kashe ta.
Sabida
Ko ta sake ta ko ta kashe.
To yanzu tun da abin da zai faru ya riga ya faru, an riga an ɗauke shi ya riga ya faru. To yanzu ko kuma kana ikirarin cewa ka bar mata gidanka, ka je ka bar gidan.
Eh, haka ne.
To su kuma waɗannan yara ne da kuma
Makomar yara yanda suke su ita ba kashi wannan ba ta iya wanke wa yara. Abincin duniya da kika sani ‘ya'yan nan.
A haihuwa tara, to ai kaga da yake manyan sun girma. Shi ne tunda yanzu maganar da yara ne kawai dan da kai yake yanzu magana da ta ƙare, to amma kuma ka san cewa ita doka abin da ta riga ta tanadar a kan raino haƙƙin wanda raino ta mace, amma yanzu kuma kes ɗin da yana kotu ba za mu ce komai sai dai abin da
To na nuna mata ai ta nuna cewa ita ba ta yarda ba za ta iya.
To yanzu da kuka zo kotu a ina aka tsaya shi ya alƙali?
Yanzu sai ranar 31.
Eh, kotu ta ce.
Za ta zo abin da ta tattauna kotu za ta yi.
To shi kenan, Allah ya kai mu.
Amin, Allah ya ba mu.
Amin, Allah ya kai
Duk wanda yake
A'a, ai an ji nashi ko? Eh? An ji nashi. Saurawa. To shikenan, tunda saurana ta yanzu bari a jira ta. Daga jin statement ɗin sai ku hukunci tsakanin shi da ita.
Ni dai ƙona ba ni na ƙona shi.
To ya aka yi?
Ina zaune a gaban tukunyar miya ya rufe ni da kai. Na tashi janyo ni da zai yi na wanda ya faɗa kan tukunyar miya. To ya ƙone. Amma ni ba ni na ƙona shi.
To me ne dalilin da ya sa ya kama dukan ki?
A dalilin akan maganar kayan sallah da saboda gab da zai yi aure kuma gab da azumi babu, kullum a babu, kullum a babu. Saboda rana ta ɗaya kake min lafiya ce a yaji gida an bashi mata na yi sallar juma'a za a ɗaura masa aure, na ce Allah sa alkhairi, ya ce min haƙuri. Ya dawo na ce mishi Allah sa ɗaura aure lafiya, Allah sa alkhairi, Allah sa mata abokiya arziki, abokiya arziki. Maimakon ya ce min amin sai ya ce ai shi yanzu ya aure, shi yanzu ya auro mata arziki, shi yanzu ya arziki.
Ya aure ni tsawon shekara 22, sai ya fara samu sai kuma ya dakata, sai ya fara samu sai kuma ya dakata. Shi ne aka ce ya ƙara aure, in ya ƙara aure komai zai buɗe mishi. To idan komai ya buɗe mishi, shi da shi sai ni ma kin ga idan wala arziki ya ce to Allah ya sa. Ƙarshe dai mata ne ta zo da masifa da bala'i, ko ba ɗan abin da da yake hannun shi komai ma ya ƙare. Arziki dai babu shi, sai dai ƙarshe siya ne ya biyo baya. Da tsakanin da shi har duniya ta ji ni a yanzu a haka. Ƙarshe ma dai zama dai tsakanin da shi ya ƙare, ni na haɗa shi tsawon wata 4 kenan.
To dalilin kenan da ya sa ya kama dukan gidan akan magana?
Akan maganan ba matan shi ne, akan lokacin akan kayan sallah muke magana yake ce mai muke rigima da shi. Ya ce bai ma yara kayan sallah ba, ya ce bai da kuɗi, ya ce yanzu idan duk jiki na kunnuwa ne ba za ka ce min ba ka da kuɗi ne ba. Saboda ba ka da kuɗi za ka ƙaro aure ka je tun daga Yobe a auro mata, ka yi kuɗin mota 120,000 da 180,000 da ita da kayanta, wanda abin da ka je ka bata, ni ban sani ba sannan sallah guda yanzu ka ce ba ka da kuɗi, in dai jiki na kunnuwa ne wallahi ƙarya kake. Wannan ƙaryar da na ce shi ne ya rubuta da ni. Saboda haka ya faɗa ya faɗa cikin tukunyar miya.
Yanzu da Allah, yanzu da Allah, based on yanzu statement ɗin na yanzu, tsakaninku da Allah, a ina kuke tsammanin gaskiya take? A'a, adalci fa na ce ai. Yanzu maganan ƙona shi ɗaya ku ji. So yanzu a yi haƙuri. Abu na ƙarshe, abu na ƙarshe da za mu rufe da shi. Yanzu kun ga wannan yaro ne, ƙusa ce, kun gani? Ba ku gani ba haka? Yanzu wannan nan gurin kun ga ƙusa ce? Yanzu mace ce fa ta iya ɗaukar ƙusa haka. Yanzu bari ku ga kusa. Kun ga nan gashi an je an yi ita kusar yanzu yadda ta shiga kan, kun ga iya zurfanta, iya yadda ta shiga kwakwalwar yaron. Yanzu mace ce ta yi wannan aikin. Eh, to ba mu sani ba dai. Yanzu dai kun gani yadda yanzu, eh, yadda yanzu wata saboda ba ɗanta ba ne ta ɗauki ƙusa mai girman wannan. To abin da ya sa na kawo wannan ko ku ji tsoron Allah, a dai ai adalci. Yanzu ba mu ce muku maza ba sa kuskure ba, suna yi, amma wajen kisa ko kun san in za ku yi adalci, kafin a samu kes ɗin namiji ya kashe mace ɗaya, sai an samu kes ɗin mata 10 sun kasawa. Eh, ba haka ba ne? Sannan tsakaninku da Allah, maza ne suka fi irin wannan rashin imanin ko mata? Allah ya sa mu dace. Ku ji tsoron Allah akan 'ya'yan da ba naku ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.